A cikin bincike na na gano wani hanya wanda mutum zai iya samun sama da $5 kyauta ko zuwa $10 ta hanyar yin wasu tasks. Task kawai za ka yi ka samu wa'innan kuɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da haka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku kaman kullum, Mustapha Sani. So a wannan bidiyon na gano wata hanya, ko kuma in ce na gano wata wallet wanda mutum zai wasu small tasks ya samu wa'innan kuɗaɗen. Kuɗaɗe ne za ku ga an baka wani coins da za a baka mai suna Satu, wanda za ka yi swapping ɗinsa ka ga nawa yake. Idan muka duba, za mu ga cewa wannan coins ɗin mai suna Atu yana kusan $0.3 kenan, kimanin $0.3. Ga Satu shi kuma. Satu abin da suke nufi, ban riga na san wannan. Idan kai clicking a kansa, a 1000 Satu means equivalent to almost $300. Wannan airdrop ne, ko kuma in ce kamar airdrop ne. Wannan wata wallet ce wanda take ba da wa'innan tasks ɗin idan ka yi wannan activities ɗin. Misali, yanzu kun ga cewa ina da kusan $300 a cikin account ɗina, kun gani, $300. So wannan tasks ɗin ya kamata kowa ya zo ya yi shi, kamar airdrop ne. Akwai coins ɗin da suke bayarwa mai suna Satu, gashi nan kun gani. So ya mutum zai samu wa'innan kuɗaɗen cikin sauƙi da kwanciyar hankali? So ku biyo ni cikin wannan bidiyon don ganin yadda za mu yi wannan. Mu je zuwa. Na tabbata da yanzu ɗan uwana yana jira na. Ina muku barka da watan Ramadan, wata mai albarka, watan da Allah yake ‘yanta bayinsa. Kada ku mance ku ci gaba da sa mu cikin addu'a, kuma ku ci gaba da sa kanku cikin addu'a, saboda wannan wata ne wanda ya fi thousand of months, wanda idan a cikin rana ɗaya ka samu a cikin wannan wata, wato ranar Lailatul Qadr, wanda ake 10 ga watan ƙarshe, idan ka samu wannan opportunity na wannan ranar kaɗai, ya ishe ka duniya da lahira, ka riga da ka gama dacewa. Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace da ranar Lailatul Qadr. Yawwa, kamar yadda kuka sani, a ya ake samun wa'innan kuɗaɗen, ko kuma yaya ake yin wannan activities ɗin har ma a kai ga wannan? Abu na farko da zaka yi bayan ka shigo cikin wannan wallet, abu na farko da zaka yi idan kana so ka samu wa'innan $300 ɗin, kan kana so ka samu wannan $300 ɗin, abu na farko da zaka yi shine ka zo nan ɓangaren inda aka sa invitation, invite. Zan nuna muku application at the end of this video, saboda wasu idan ba a nuna, idan aka yi haka, ba za su taɓa tsaya su kalli wannan bidiyon ba, har ma su sanya ake activities ɗin, har ma ya sa su zo su samu wannan, a samu wa'innan kuɗaɗen da su. Abu na farko shine za ka zo nan ɓangaren invite. Kana shigowa, akwai ɓangaren wallet, akwai P2P, akwai ATS, akwai support, akwai me. So ɓangaren wallet za ka zo. Idan ka zo ɓangaren wallet, sai ka zo nan ɓangaren invite. So bayan ka yi clicking akan ɓangaren invite, sai ka sa wannan code ɗin da na kwafa, ka sa wannan code ɗin kamar haka a nan wurin. Eh, sai ka sa shi a nan naka ba. Eh, idan ka sa shi
Wanda yanzu haka yana cikin group ɗin, wato link ɗin, wato application ɗin nan, wato mai suna a Quantum. Idan ka yi clicking akan link ɗin, akwai a comment section na wannan bidiyon, comment section ko a description, ko kuma ka zo Telegram group ɗinmu. Ka zo, idan ka taɓa link ɗin da ke Telegram group ɗin ko a description, zai kawo ka nan. Sai ka yi scrolling, sai ka taɓa Play Store. So sai ka zo Play Store, gashi nan, sai ka yi clicking akan Play Store. Da zaran ka yi clicking akan Play Store, direct zai kai ka. Idan duk baka gani ba ma, abin da za ka yi shine za ka zo nan wurin. Misali, za ka zo Play Store kamar haka, sai ka yi searching wannan wallet ɗin mai suna Quantum Wallet. Ku kalla da kyau sosai, Quantum Wallet wannan shine. Sannan ba wai downloading ɗin wallet ɗin ba, bayan ka yi downloading ɗinsa, ka tabbata ka sa wannan invitation code ɗin wanda na yi bayani a cikin wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.
Ok, so yawwa, abin da za ka yi shine idan ka shigo nan wurin, za ka sa wannan code ɗin mai suna H wannan, ina fata an fahimta, za ka sa mai suna HTTNSP. Dole wannan code ɗin za ka sa a nan wurin ka taɓa submit. Ba wai wannan ba, kar ka kwafi wannan naka. Eh, kada ka kwafi naka, ka kwafi wannan wanda yadda na sa shi ana haka ka kwafa, kai ma ka sa shi, idan dai kana so ka samu wannan $300 ɗin, kai ma ka samu wannan kuɗaɗen masu yawa. Sai dai wannan, kamar yadda na faɗa muku, airdrop ne. So zan yi bayani a withdrawal process ɗin shi in our next video. Gaskiya yanzu ba zan yi bayani ba. In our next video, idan na ga mutane da sun yi riga sun yi joining, zan yi bayani akan yadda ake withdrawal. HTTNSP wannan shine da ka sa a nan wurin. Bayan ka sa, sai ka taɓa submit. Ka tabbata ka taɓa wannan submit ɗin, ka tabbata ka taɓa shi, kuma ka sa wannan HTNSP ɗin, sai ka taɓa submit. Bayan ka taɓa submit, sai ka dawo baya. So for example, ya ake samun wannan kuɗin? Abu na farko da zaka yi shine ka yi subscribing, kuma ka yi liking, kuma ka yi sharing ɗin wannan bidiyon. So abin da zaka yi shine zaka zo ka yi clicking akan nan inda aka sa P2P ɗin nan. Idan ka yi clicking akan P2P, zaka zo akwai tasks da ake yi, ana baka, za a baka wannan 1000 Satu ɗin. Wannan Satu ɗin wani coins ne gashi nan a ciki, wanda kuka ga kimanin 1000 ɗin shi, ƙwara 1000 na equivalent to $300 ne. So kun gani, $300. So wannan shine coins da suke bara. Withdrawal process zan yi bayani in our next video, insha Allah.
So a kuma ban sani ba, idan dai kuna so a muku bidiyon yadda ake withdrawal da wuri, ku faɗa min a comment section. So insha Allah za muku bidiyo ya ake. Zaka taɓa P2P. Idan kai clicking akan P2P, zaka zo kai task. Akwai task kwara uku. Na farko akwai wannan Twitter, follow and retweet Twitter. Zaka je follow Twitter din kai follow din su, sannan kai screenshot, ka kwafi wannan link din da kai aikin nan, sai ka zo ka sa musu cewa kai wannan aikin. Akwai join their Telegram group. So ga join their Telegram group na. Sannan na uku akwai join their Facebook. Already na yi wannan, kun ga sun bani, sun ce reward already sun bani. Ya ake yin wannan task? Abu na farko, da ka zo nan wurin, za su baka link, sai ka je Facebook ɗinsu. Eh, za ka je Facebook ɗinsu. Wannan shine link ɗin da na sa. Afwan, already na gama wannan task ɗin, bari nuna muku yadda ake na Telegram. So misali, bari mu yi wannan Telegram. Sun ce join and join groups and channels. Mu join ɗin group ɗinsu, channel ɗinsu. Za mu clicking akan nan wurin. Idan mun clicking akan nan wurin, abu na farko akwai a start interaction. So in start interaction ɗin, zan yi clicking akan sa. So zan taɓa nan wurin. So idan na taɓa nan wurin, zan taɓa nan start interaction, zan je in yi wannan aikin kenan, in yi joining ɗin Telegram group ɗinsu da kuma channel ɗinsu. Har yanzu dai na tabbata da wasu ba su yi subscribing ba, saboda subscribe is very very important for you, saboda zai matuƙar taimaka maka wurin da mun ɗaura irin wayannan videos ɗin a dinga tura maka notification. So already gashi nan Quantum Wallet, already gashi na shigo, na yi joining group ɗinsu already. So zan yi back, zan koma can. Ok, afwan, bayan na yi join ɗin group ɗinsu, akwai abin da ya kamata in yi wanda ban yi ba. Ina group ɗin yake ne? So bari mu koma can mu ƙara clicking. Bari in je in join ɗin group ɗinsu. Akwai abin da ban yi ba wanda is very very important, dole sai ka yi shi tukun ka samu wannan reward ɗin, ka samu wannan wato reward ɗin. So idan na zo nan, zan zo ɓangaren nan profile ɗinsu. Ku kalla da kyau, ina fata ana kallon inda nake yawo da mouse ɗina. So bayan na clicking akai, wannan notification yana damu na, afwan, bari in ɗan gyara issue ɗin, bari in kashi in sa shi a no disturb. So yawwa, so zan clicking akan nan wurin, wato profile ɗinsu. So wannan shine link ɗinsu, gashi nan. Sai in kwafi wannan link ɗin. Idan na kwafi shi, gashi nan, kun ga yadda na yi kwafi ɗin, gashi nan, saboda wasu har yanzu kwakwalwansu, ba wai na ce ba su ganewa ba ne, amma wani bai taɓa ganewa ba sai an mishi dalla dalla. Shi yasa nake bidiyon haka in case saboda wasu. So bayan na yi haka, zan koma nan wurin. Ok, zan yi screenshot. Kada kuma ce dole sai ka yi screenshot. So bayan na yi screenshot, dan koma can, zan musu uploading wannan link ɗin da na kwafo, zan yi pasting ɗinsa a nan. Bayan na yi pasting ɗin wannan link ɗin nan kuma, dan musu uploading ɗin wannan hoton. So zan musu uploading ɗin wannan hoton a cikin gallery ɗina. So after na musu uploading, zan yi clicking akan nan wurin da aka sa confirm. Ga hoton nan da na kwafo, zan yi taɓa confirm. So bayan na taɓa confirm, in ma za ka ƙara sa musu wani hoto, sai ka taɓa wannan plus ɗin. So already ga link na sa, sai in taɓa nan wurin validate ɗin nan. So zan click akan validate. Gashi nan, zan jira shi ya gama. So alhamdulillah, gashi nan sun ce yana under review. Za su yi checking su ga cewa na yi aikin successfully, za su bani. So abu na uku kuma, saura tasks na uku. Kun ga wannan na riga na yi wannan har an ba reward. Wannan shi kuma na yi shi, gashi nan ba a bani ba. Za su yi investigate, su duba su ga cewa yayi, sai su bani. Na ukun nan kuma akwai Twitter ɗin su, shi ma zan yi clicking in je in yi aikin Twitter ɗin. So after na gama, shi ma za su bani. So ya ake aikin Twitter ɗin? Na farko kuma sun ce menene? Gashi nan, follow and retweet. So wannan farko zan yi clicking akan nan wurin, sai na yi following ɗin, sannan kuma in yi retweet. So gashi nan na zo na wurin, zan yi following ɗinsu a Twitter, kuma zan yi screenshot. So kuma ya zan kwafi link ɗin ne? Yawwa, bari in kwafi page link ɗinsu. Kun ga na clicking. So ya ake kwafan page link? Za ka yi clicking akan nan ne, za ga ya buɗe maka wannan fuskan. So amma ga page link ɗin ba, amma na san ba zai bani wahala ba insha Allah. So me ya kamata in yi? Bari in yi copy ɗin wannan, bari in yi copy ɗin username ɗinsu ko kuma wani abu dai can daban. Ko kuma bari in kwafi wannan link ɗin nasu.
So kawai dai abin da ya kamata, abin da zan yi shine zan kwafi wannan me yake da suna username ɗinsu. So kun ga username ɗinsu yana da suna, gashi nan wannan, na mance ina ake kwafin name nan ne, afuwan, ku ɗan yi haƙuri. So zan kwafi wannan ɗinsu, username ɗinsu. So idan na kwafi username ɗinsu, sai in je in yi aiki da shi insha Allah. Gashi nan quantum/ATX. So bari mu koma can Twitter a page ɗin namu da muke aikin. So zan taɓa nan wurin follow our Twitter. So zan yi okay. So alhamdulillah, wannan ma ba su ce mu upload wani link ba. Okay, sun ce mu yi. So za mu taɓa quantum ko? Bari mu sa quantum. Sai kun yi haƙuri saboda bidiyon zai tsayi because yana buƙatar bayanai masu yawa. Quantum wallet, quantum, sai in sa slash ko slash. Bari mu ga me aka sa a can. Slash ATX, A ATS, A T A T X. Kada ku mance kuma in capital letters ne. So za mu taɓa na sama da shi in capital. So sannan daga nan wurin sai mu sa mashi HTTP, sai mu sa wannan dot dot ɗin, sai mu sa slash slash, sai mu bar shi haka. So ina fata an fahimta dai. So mu bar shi haka ma is okay kawai. So sai mu uploading ɗin wannan hoton da muka sa. So za mu yi uploading ɗin wannan hoton da muka sa, ina fatan kun gani. So gashi nan zan yi uploading ɗin hoton da na kwafo, sai in taɓa nan wurin, sai in taɓa confirm. Already bayan na taɓa confirm, zan taɓa validate now. Bayan na taɓa validate, za su duba su gani. So wannan shine hanyar da ake samun wannan kuɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Kuma wannan shine hanyar da ake yin wa'innan tasks ɗin gaba ɗaya. So kun ga sun ce wannan is under review yanzu haka. So kada kuma ce guda biyu ne tasks ɗin. Bayan ka gama, za ka taɓa nan wurin, sai ka zo ɓangaren retweet. Shi ma sai ka taɓa link ɗin, sai ka je ka yi retweeting nasu a Twitter ɗin nasu. So kun ga ma wannan link ɗin za ka iya kwafan shi. Gashi nan sun baka link nan, za ka iya kwafan wannan link ɗin, shi ma sai ka yi screenshot, sai ka zo ka yi retweet. Ya ake retweet? Yadda ake retweet shine gashi nan. Ka yi clicking akan nan, sai ka taɓa nan. Repost, retweet, kawai ku musu liking kawai ku bar shi haka. Sai ku dawo baya. Sai ku yi pasting a nan waje, sai ku dawo baya. Sai ku ƙara musu uploading ɗin wannan retweet ɗin. Sai ku taɓa nan wurin retweet kenan. Sai ku ƙara musu uploading ɗin wannan retweet page ɗin da kuka je kuka yi, wato wannan ainihin a retweet ɗin. So har yanzu dai ina roƙon ku, akwai wanda ba su yi subscribing ba, kuma wannan bidiyon na tabbata da ya ƙayatar sosai. Ku je ku yi subscribe saboda na nuna muku ne saboda kowa ya fahimta kuma kowa ya san yadda lamarin yake. So bayan ka taɓa retweet on, up to now dai yana under review. So in sun gama za su yi review su tabbatar da cewa eh ka yi tukun su baka wannan. So already ma alhamdulillah gashi duk sun biya ni, sun ban wannan, sun ban wannan, sannan sun ban wannan. Idan muka dawo ɓangaren wallet, za ku ga cewa ina da $900. So wannan shine hanyar da ake wa'innan tasks ɗin complete. Ina fatan ɗan uwa zai zo ya samu kuɗi a cikin nan wannan wallet ɗin. Suna ba da coins ɗinsu ne mai suna Satu. So kun fahimta. Sannan kada ku mance, ya zama wajibi mutum idan ya zo ya taɓa wannan invite, sannan wannan code ɗin da na sa a nan wurin shi ne ya zo ya sa a nan wurin exactly yadda na sa shi. Idan baka sa shi ba, ko da baka samu kuɗi ba, so kada ka damu, kada ka ga laifina saboda baka yi abin da na ce ba. Wannan yadda na sa shi ana haka da ka sa shi, kuma ban ce ka kwafi naka ba, nawa za ka sa wannan HTTNSP ɗin nan nakan nan, kai ma sai ka tura ma wani ka ce shi ma ya sa a nan. So wannan shine hanyar da ake yi. Ina fatan kun fahimta. Ku faɗa min a comment section, shin kuna so in nuna muku yadda ake withdraw ko kuma ba kwa so? So wannan shi ina so in ji ra'ayinku a comment section. Mu haɗa a next video.